Na huɗu, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibat. Ya waɗanda suka yi imani, ku ci daga kyawawan. Wannan yana maka nasiha ango, cewa ba fa komi zaka kawo a ci ba, mai kyau zaka kawo. A ci mai kyau, a sha mai kyau. Wani ma ya ci mai kyau balle ango. Ai kai ka fi buƙata ma ka ci mai kyau. Da kai da amarya. Kulu min tayyibat, Allah ya ce ku ci daga kyawawa. Kuma galibi matasa a yanzu suna da wayo irin na Malam Ahmad ɗin nan, shi yasa ya daɗe bai aure ba, yana ta asusu ne. Yanzu ya fasa asusun na Malam, Allah kawai ya san abin da za a ci yau. To wannan mai daɗin ka ci iya buƙatar ka, iya kwaɗayinka. Kar ka kuntata wa kanka kuma kar ka kuntata wa iyalanka.
Allah ya saka da alkhairi.
Kar ka ɗauka don za ka zama Ustaz sosai sai zama in ka ci wani abu ya ka tuna cewa kai a'a, duk daɗinsa in ka ci ka ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ka ƙara karya wani. Kana ci kana tasbihi ga Allah. Da Allah ya ce a ci sai ya ce a ci mai kyau. Don Allah ɗan uwana, kar Allah ya hore maka kuma bai ga abin da ya baka a cikin kwanon abincinka ba. Kar Allah ya baka kuma bai ga alamar abin da ya bakan ya yi naso a cikin abubuwan da kake ci da sha a gidanka kai da iyalanka ba. Yawan abin da Allah ya baka, yawan yadda yake so ya gani ka wadata wa iyalanka. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake son cin mai kyau in ya samu. Sahabbai har sun gano shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son nama da madara, kuma yana son zaƙi da maiƙo. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske yana son mene? Zaƙi da maiƙo. Me yasa zaƙi da maiƙo ba zai masa yawa ba? Saboda yana cinsa ne bisa ƙa'ida. Duk wanda kaga an ce kar ya ci zaƙi da maiƙo, to ɗayan biyu ne. Ko dai yana haɗama ne ya masa yawa, ko kuma ana so a cuce shi. Ma wallahi in dai ba ka bari ya maka yawa ba, in ka samu kulu min ɗayyibat. Ga mata malam, me daɗi in ba zaƙi da maiƙo ba? Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shan zaƙi. Garin shan zaƙi ne yasa har mata ma suka shirya masa kisisi nan akan tsakaninsa da ɗakin Ummu Salama, saboda tana ajiye masa abin zaƙi yana lasa. Akan yadda Annabi sallallahu ke son abin zaƙi, kuma akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake son cin abu mai mai, shine na so shi da kansa ma ya ce idan za a yanka dabba ta layya, ya ce a nemi mai mai. Yace ma idan ma ba ta da mai ma dabbar kar a yanka ta. Sannan kuma har sahabbai suka gano cewa in aka yi gashi mai kyau, aka yi barbecue, to akwai inda Annabi sassa ya fi so a kamasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin mahadisansa mafi tsayi yayi ne yana cin nama. Yana ba da labari ne akan tashin kiyama. Wancan dogon hadisin na Abu Huraira cewa abin da zai faru a tashin kiyama tun daga farko har ƙarshe har zuwa lokacin da zai je sujada a gaban Allah, ya nuna mana ash-shafa'atul uzma. Wannan dogon hadisi ya zo ne Annabi yana cin nama.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka kulu min tayyibat. Gafata mala, Allah ya baka daman da zaka ci wannan, a sauran ma zaka ci. Ana cin rama, ana cin zogale, ana amma he bayan ka ci nama. Don haka duk abu mai kyau Allah Maɗaukakin sarki ka dubi hikimarsa. Ana haifuwan yaro Allah ce a fara ɗanɗana masa abu mai zaƙi ya ji. Annabi sallallahu alaihi haka yi sunnanta, ana haifo da yaro a tauna masa dabino. Me dabino ke da shi? Zaƙi. Kar ku bashi mai tsami, kar ku bashi mai bauri, kar ku bashi mai tauri, ku jiƙa masa yawu ya sa a bakin sa ya ji wannan zaƙin. Lokacin da muka karanta wannan babin a fiƙi, na ji in ba ku manta ba, na karanta muku wani bincike da wani Journal of Medicine a Germany ta fitar na wani bincike da suka gano cewa ana matuƙar buƙatar ɗan ƙanƙanin yaron an haife shi yana matuƙar buƙatar zaƙi a jikinsa. Sai yanzu su suka gano bayan manzon Allah tun da ya gaya mana. Duk yana cikin tayyibat, don haka ka ba 'ya'yanka mai kyau. Ana haifuwarsu su fara cin mai daɗi, kuma har su girma su kai ka suna cin mai daɗi idan Allah ya baka. Kuma ran da Allah bai baka ba su ma su gane nan babu ne. Amma ba za ka taɓa ɓoye wani abu ka ce za a saye kaza, ta ya za a saye ba a ci ba? Duk abin da kake planning za a yi bai kai cin abinci ba amfani. Kulu min tayyibat, ku ci daga mai kyau. Jama'a mun fahimta? Darasi na nawa kenan? Na huɗu. Darasi na biyar. Allah ce kulu min tayyibat, ku ci daga daɗaɗa. Malamai suka ce at-tayyibat shine al-halalu tayyib, abin da yake na halal kuma wanda yake da daɗi. To mun gama da maganan daɗi, sai maganan halal. Duk abin da za a ci a gidanka, Ahmad, daga yau ka riƙe wannan har zuwa ranar da za ka faɗi ka mutu. Kar ka ci da matarka da haram. Ina gaya maka wannan ka riƙe. Kar ka yadda haram ya shigo gidanka, balle ya shiga cikin matarka. Gara ku kwana da yunwa ku haƙura. Saboda tun farko in ka ɗora ta abin da muka ci ya ayyuhal ladina amanu, in ka ce babu za ta yarda. Kuma ta san ka ɗora ta akan ya ayyuhal ladina amanu, ba za ka mata ƙarya akwai kuma ka ce babu ba. Kowa ya ɗora matansa akan imani da aƙida da yarda da cewa no condition is permanent. Idan wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an tashi a gidansa ba a karya ba, kuma ciki har da shi, kai ma za a iya tashi a gidanka wata rana ba a karya ba. Tuntunin ka koya matarka wannan, akan ka kawo haram ka ce kai kana jin kunya a ce ba a kawo kaza ba, gara ku zauna da yunwa, kuma gara ma baka yi auren ba gaba ɗaya. Kulu min tayyibat, Allah ce ku ci daga daɗaɗa. Don a tayyib a nan yana nufin ba kawai abinci mai daɗi ba, yana kuma nufin abincin halal. Wannan shi ya jawo inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira a cikin Muslim, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓan komai sai mai tsarki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani mutumin da yake tafiya yana ta ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, yana ta addu'a, yana ta maimaitawa ya Rabbi, ba sau ɗaya roƙa ba, yana maimaitawa, kuma ya ɗaga hannunsa sama, kuma gashi abun tausayi kansa futu-futu bai samu ya taje ba, ga jikinsa bai samu ya yi wanka ba, ga tufafinsa ya yi ƙura, kuma gashi matafiyi. Kaga duk haironin da za a ji tausayinsa sun tabbata, amma Allah ba zai ji tausayinsa ba saboda mat'amuhu haram, ya ci haram, mashrabuhu haram, ya sha haram, malbasuhu haram, ya sa tufafin haram, wa ghudhiya bil haram, kuma shi kansa ma da haram aka ciyar da shi. Fa anna yustajabu lidhalik, ta yaya Allah zai karɓi addu'ar wannan? Haka tun yanzu kar ka dora wa kanka matsalar da za ta sa ka zo kuna ta addu'a, Allah ka ba mu ɗa nagari ya hana ku nagari, Allah ka ba da lafiya a gidana ya zama matarka kullum laulayi, Allah ka bani arzikin da zan riƙe matata ya zama Allah ya hana ka arziki ka shiga nan a buga nan duk yaƙi. Allah ka raba mu da mahasada da maha'inta da masharanta ya zama kullum su ne a gaban ku, kuma in sun sa ko a gaba suna cin nasara a kanku saboda ka ci haram, sai Allah ya ce ka karata da su. Don haka a ci halal a gidanka shine ma'anar kulu min tayyibat. An fahimci wannan darasin?